Ya halatta yin aswaki da ɗan yatsa a lokacin da za ka yi alwala. Ɗazu na kawo maganar Nawawi da take nuna irin hannun yatsan da za ka yi aswaki da shi, ce zama ɗan kaushi kaushi ba. Wannan magana tana da hadisi. Akwai an Shaukani a cikin al-Awtar a kitabu Tahara, babi na 45, babu tasawuki mutawaddi bi asbihi inda al-madmada. Shaukani babu ya sukutun cewa ya halatta ga mai alwala ya sa han yatsansa ya ma yi aswaki da yatsansa. Shi a Shaukani bai ma ware yatsa sai ya zama mai kaushi, mara kaushi, mai santsi, mara yawo, kawai ya ce idan ba ka da aswaki ba ka ne ba ka samu ba, ka sa yatsanka, kuma ya ce za ka samu ladan yin aswaki. Hujja nan akwai hadisin da ke Abi Dawud, hadisi na 57, yana Imam Muslim, Imam Ahmad, hadisi na 24,379, yana Ibn Abi Shayba a cikin Musannaf, hadisi na 1791, kuma hadisi ne ingantacce, yana cikin Sahih Jami' Saghir, hadisi na 4853. Ali bin Abi Talib annahu da Abi Kuzi. Ali bin Abi Talib wata rana sa aka masa kofi kunshe da ruwa min ma'i, wanda kofin yana ɗauke da ruwa, fa gasala wajhahu wa kaffaihi salasan, sai maga ya wanke fuskarsa da hannayensa uku, wata madmada salasan, maga ya kurkura bakinsa uku, fa adkhala ba'd asabihi fi fihi, sai muga sai na Ali bin Abi Talib ya shigar da wani sashin yatsansa a cikin bakinsa. Me ya shigar da yatsa zai? Zai wanke bakin shi da yatsa. Wastan shaka talasan, ya shaƙi ruwa sau uku, wa gasala zira'i salasan, ya wanke singalin hannunsa uku, wa masa ra'sahu, ya shafi kansa wahida sau ɗaya, wa zakara baqil hadis, ya ce wa haka za kana wudu'un nabi. Ali bin Abi ke cewa wannan yadda wani a nan shine irin yadda manzon Allah ke Allah. Kenan annabi yana sa yatsa ko baya sa yatsa? Yana sa yatsa.